Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
To Hafiz, daraktar ofishin gudanarwa da kasafin kuɗi ta Amurka ta yi gargaɗin cewa kuɗaɗe da lokaci na karewa Amurka a yayin taimakawa Ukraine wajen kare kanta daga yaƙin Rasha. Wata kotun ƙasar Ghana ta yanke hukuncin zaman gidan kaso ga wata 'yar ƙasar China bisa samunta da laifin haƙar zinari ba bisa ka'ida ba. India ta kafa kwamitin bincike kan yunkurin da bai sami nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske kan harin jirgin sama da ya saki bama-bamai a garin Tudun Biri da ya yi sanadin mutuwar mutane da dama.
Ba wai abu ne wanda ya faru da gangan ba. Su sojan ƙasa suna ayyuka ne na musamman na farautan 'yan ta'adda. To akan wannan aiki ne wannan abin ya faru.
Bayan nan za ku ji cewa yayin da ake ci gaba da yaɗa raɗe-raɗin cewa Najeriya ta sayar da man fetur ɗinta na tsawon shekaru 8 nan gaba. To ko me gwamnati ke cewa?
Babu amfani, abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ni ina ganin kamar da nake gaya maka, ba abu ne idan ma ka yi surutu din ba za ka samu wancan abin da ke tunanin cewa ko ya faru za a samu waraka ba.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto take gabatarwa, inda shirin na wannan makon zai duba batun takun saƙa tsakanin shugabannin kamfanin BUA da na Dangote. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Daraktar ofishin gudanarwa da kasafin kuɗi ta Amurka, Shalanda Young, ta yi gargaɗin cewa kuɗaɗe da lokaci na ƙarewa Amurka a yayin taimakawa Ukraine wajen kare kanta daga yaƙin Rasha. A cikin wata wasiƙa da ta aikewa kakakin Majalisar Wakilan Amurka ɗan jam'iyyar Republican Mike Johnson da sauran shugabannin majalisar. Young ta faɗa a cikin wasiƙar cewa daga ƙarshen wannan shekara, Amurka ba ta da sauran kuɗaɗen da za ta iya aikawa da tallafi da makamai zuwa Ukraine. A cikin watan Oktoban da ya gabata, gwamnatin Biden ta nemi majalisar dokokin da ta amince da kusan dala biliyan 106 domin aiwatar da shirin tallafi ga Ukraine da Isra'ila da kuma ayyukan tsaron kan iyakar Amurka. Samar da kuɗaɗe ga Ukraine ya haɗu da cece kuce na siyasa tare da wasu 'yan majalisar masu ra'ayin riƙau a majalisar dokokin mai ɗan rinjayen 'yan jam'iyyar Republican. To sai dai Young ya faɗa a cikin wasiƙar ta fadar shugaban da fadar shugaban ƙasa ta White House ta fitar cewa yanke samar da kuɗaɗe da kwararar makamai zuwa Ukraine kan iya amfanin Rasha a fagen daga. A halin da ake ciki kuma, Prime Minister ƙasar Hungary Viktor Orban ya buƙaci da kada a wato yunkurin Ukraine na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai ya kasance a cikin ajandar taron kolin ƙungiyar tarayyar ta EU da za a gudanar a ranar 14 zuwa 15 ga watan Disamba. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel, wanda zai jagoranci taron a Brussels, Orban ya nace akan cewa da farko akwai buƙatar tattaunawa mai muhimmanci game da makomar Ukraine a Turai. Kana kuma ya yi gargaɗin cewa tilasta yanke shawara kan lamarin na iya wargaza haɗin kan ƙungiyar ta EU. Orban, wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin abokan shugaban Rasha Vladimir Putin a Turai, ya ci gaba da cewa Ukraine tana da lokaci a gabanta kafin kasancewarta memba ta ƙungiyar ta EU. Sai dai bai fito ƙarara ya ce ƙasar Hungary za ta hau kujerar naƙi kan duk wani yunkuri na buɗe tattaunawar shigar ƙasar Ukraine ba, amma kuma barazanar ta fito fili. Wata kotu a ƙasar Ghana ta yanke hukuncin zaman gidan kaso ga wata 'yar ƙasar China bisa samun ta da laifin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar da ke yankin Afirka ta Yamma, a cewar lauyanta a jiya Litinin, lamarin da ya kawo ƙarshen shari'ar da aka fara tun a shekara ta 2017 tare da yin ƙarin haske kan yadda 'yan ƙasar ta China suke da hannu a wannan harka. Kotun da ke Accra, babban birnin ƙasar, ta yanke wa Aisha Hong hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 da kuma tarar CD na Ghana 48,000, wato kiyasin dala Amurka 4,000, saboda gudanar da aikin haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda lauyan Huang Hope Agbodo ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Huang, wacce ba iya jin ta bakinta ba, da farko ta musanta wato ta musanta aikata laifin, amma kuma ta sauya shawara inda ta karɓa laifin a yayin da ake ci gaba da shari'ar.
To madalla, an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Ganin yadda ake ta yaɗa mabambanta rayukan da aka rasa A harin jirgin saman da ya saki bama-bamai a garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna ya sa al'ummar yankin fayyace adadin waɗanda suka rasu da kuma waɗanda ke asibitocin kwance. Daga Kaduna, wakilinmu Isa Lawal Ikara ya sake haɗa mana rahoto kan harin jirgin daren ranar Lahadin.
Tun bayan bayyanar wannan harin jirgin sama mara matuki da ya saki bama-baman da suka yi sanadin salwantar mutane da dama a lokacin taron mauludi a garin nan na Tudun da ke karamar hukumar Igabi dai, wasu ke ta yada alkaliman adadi mabambanta na mutanen da suka riga mu gidan gaskiya. Duk ko da yake hukumomi ba su bayyana takamaiman adadin waɗanda bom ɗin ya kashe ba. Sai dai kuma jagororin al'ummar yankin Tudun Birin sun tabbatar da cewa mutane 80 aka yi wa sallar jana'iza a jiya Lahadi.
Dukkan mutanen da muka rasa dai yawan su kenan nan 80 ɗin. Na cikin anguwanmu da na wancan anguwanmu.
Anguwanni biyu ne?
Eh, anguwanni uku ne ma. Akwai Tudun Biri, akwai Ugara, akwai Sabon Gida.
To ko a waɗanda suke asibiti kuma yanzu kun gano mutum nawa ne?
Mutane 63 ne zuwa da biyar.
To amma duk na asibitin dai babu wani labarin ko wani ya ƙara rasuwa har zuwa daren nan?
A yanzu da haka na baro asibiti kenan ana ta yi masa aiki.
An haɗu ne wurare daban-daban, domin akwai wani makocinmu nan ma a nan unguwan Iyafur wanda shi ma yana tunanin yaran shi sun tafi wajen da ya ji abin ya faru, yana gado ya ruga da gudu. A shi da ya zo yana kan mashin yana neman a bashi marasa lafiya. Bam karo na biyu ya zo ya dagargaza kan shi a saman ma baranda aka ɗauki kan yau da safe.
Bom ɗin ba so ɗaya aka jefa ba kenan?
A ba so ɗaya ba ne. An buga na farko misalin ƙarfe 9 da wani abu, can ta ƙara dawowa a lokacin kuma mutane daban-daban sun je gudunmawa, suna ganin kamar an yi an gama kenan. Shi yasa abin yayi tsananin mamaki.
Masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Kwamirtaya dai na ganin bai kamata irin wannan kurakurai su rinka maimaituwa a wannan ƙasa ba. Saboda haka ya ce ya kamata dai a ɗauki mataki.
To, duba da yadda al'amarin ya faru a bayan filin jirgin da ake tunani kamar 'yan bindiga suna taruwa, wannan ba zai zama hujja ga jami'an tsaro ba. Dalili ko shine shi taron maulidin nan da ake yi, koda da daddare ne, ai akwai wuta, sannan za a ji sauti yana tashi, wanda yake hakan ke nuna in 'yan bindiga ne ba za su zo gaban su gadi ba tare da suna shakku ba. Abin da dai hakan yake nuna shine su waɗanda suke da alhakin kai wannan farmaki sun yi kuskure, ba su tattara bayanansu na sirri yadda ya kamata ba. Wannan abu ne wanda yake sun sha faruwa a bangarori daban-daban na ƙasar nan, inda za a zo waɗansu lokuta sai haka ya faru sai a ce kuskure ne, sai a zo a bincike, daga ƙarshe ba wani sakamako da al'umma za su ji, ba a taɓa hukunta wani akan irin haka ba, ko kuma a ce a'a, waɗanda aka zalunta a biya su diya.
Sai dai kuma shi shugaban ƙungiyar Jama'at Nasril Islam na jihar Kaduna, Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi, ya ce duk da damuwar da al'ummar musulmi ke ciki game da wannan ibtila'i, to dole ne kuma a yi hankali da jita-jita.
Wannan abu da ya faru na mutuwan 'yan uwa wanda suna taron mauludi abu ne wanda shi bai ma kowa daɗi ba, amma mu a matsayinmu na musulmi mun tabbata cewa lokacin su ne ya yi a wannan lokacin, sai dai babu daɗi a duk lokacin da irin wannan ya faru. Don haka nan mu shugabannin addini da sarakunanmu ya kamata mu zauna mu jawo hankalin jama'a kada a yi jita-jita. Maganan wanda suka aikata a ce jirgin sama ne, sannan kuma su ma ɗin ba da gangar ba ne, kamar yadda muka ji bayanai wanda mun gansu da bayanai din.
Da yawan al'umma dai sun dinga zaton sojojin saman Najeriya ne suka kai wannan harin kafin daga bisani rundunar sojin saman ta tabbatar da duniya cewa ita ba ta da hannu. Sai kuma ga gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa rundunar sojan ƙasa ce ke wani aiki na kakkaɓe 'yan bindiga a yankin kafin wannan ibtila'i ya faru. Kamar da yadda mukaddashin kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya shaida wa manema labaru a garin Kaduna.
Ba wai abu ne wanda ya faru da gangan ba. Su sojan ƙasa suna ayyuka ne na musamman na farautan 'yan ta'adda. To akan wannan aiki ne wannan abin ya faru. Wanda bai mana daɗi ba shine bayan Allah ne, mutanen mu ne wadda ba su ji ba, ba su gani ba, da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu, wasu kuma sun ji rauni.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu agogon ma'anan na cewa ƙarfe 12 na dare da minti 10. Yanzu kuma ga Murtala ya da labaran duniya kashi na biyu.
An tara kuɗi sama da dalar Amurka 950,000 domin magani ga ɗaya daga cikin ɗalibai na kwaleji 'yan asalin Falasɗinu da aka harbe a Vermont, kuma yanzu haka ya sami mutuwar jiki daga ƙirjinsa zuwa ƙasa.
Wani shafin tattara kuɗaɗe na yanar gizo da iyalansa suka buɗe a ranar Asabar ya bayyana cewa an harba harsashi a ƙashin bayan Hisham Awartani. Shi da abokansa biyu, waɗanda duk suke a manyan makarantun Amurka, suna kan ziyartar dangin Awartani a Burlington. Iyalansa sun ce suna kan hanyar zuwa gidan kakan nasa ne sa'ad da aka harbi su uku a wani harin da ba san hawa ba balle sauka. An kama ɗan bindigar da ake zargi da kai harin a gidansa na Burlington, to amma ya musanta aikata laifuka uku da ake zargin sa na yunkurin kisan kai. Mataimakin mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar White House, John Finer, ya jagoranci wata tawagar Amurka zuwa birnin New Delhi a jiya Litinin, inda ya bayyana wani kwamitin bincike da India ta kafa domin gudanar da bincike kan yunkurin da bai sami nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka. Fadar White House ta faɗa a wata sanarwa a jiya Litinin cewa Finer ya amince da kafa kwamitin binciken na India don gudanar da bincike kan mummunan makarkashiyar da aka shirya a Amurka da kuma muhimmancin hukunta duk wanda aka samu da hannu. A makon da ya gabata, ma'aikatar shari'ar Amurka ta yi zargin cewa wani jami'in gwamnatin India ya jagoranci wani shiri da bai yi nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka, yayin da ta sanar da tuhumar wani mutum da ake zargi da kitsa yunkurin kisan kan. Jami'an Amurka sun bayyana sunan wanda aka yi yunkurin kashewar da Gurpatwant Singh Pannun, ɗan awarin Sikh kuma ɗan ƙasa a Amurka da Canada. A matsayin wato a martanin da ta mayar, India ta nuna damuwarta kan yadda aka alakanta wani daga cikin jami'an gwamnatinta da wannan makarkashiyar, wadda ta nisanta kanta da ita, ta kuma ce ta saba wa manufofin gwamnati.
A gaida Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Raɗe-raɗin da ke cewa Najeriya ta sayar da man fetur ɗinta na tsawon shekaru 8 nan gaba na karuwa, da hakan ke nuna halin rashin tabbas na tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin Tinubu bata tabbatar da labarin ba kuma bata musanta shi ba. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Neman izinin ciwo bashin dala biliyan 8 da miliyan 690 da fan miliyan 100 da shugaba Tinubu ya tura majalisa ya ƙara nuna buƙatar kuɗi da gwamnatin ke yi ta hanyar ciwo bashi, da kuma ya sake tado batun sayar da ɗanyen man bisa bashi duk da ɗimbin bashin da gwamnatin ta gada. Masanin ƙididdiga kuma wanda ya tallafa wajen lissafin ƙuri'un shugaba Muhammadu Buhari a ɗakin bayyana sakamako a 2015, Farfesa Sadiq Umar Gombe, ya ce labari mai inganci ya tabbatar da dogaro kan kuɗin mai a yanzu aikin baban giwa ne.
Man da muke da shi a Najeriya yanzu, labari sahihin labari yana maganin cewa shugaban kasa da ya gabata kafin ya tafi an sai da man shekara 6 na Najeriya. Wannan da ya shigo watanni kaɗan yayi ya sai da man shekara 3. Yanzu shekara 9 nan gaba, wannan har da zai shekara za a shekara 8 a wata gwamnati mai zuwa, sai ta shekara 8 ɗin bata gama biyan man da aka karɓa ba. Shekara 9, shekara ɗaya ma tukun za a sake wata ta zo ana yi. So duk abin da aka sayar yanzu kusan za a rinka biyan abin da aka fi ne halin da ƙasar nan take ciki. Na basussukan nan wasu ƙasashe suna cin su, ba ce bashi haramun ba ne, amma duk kasan da suka ci bashin za ka samu sun yi wani abu na ci gaba da kuma yana sake kawo wani abu. Mu ko bashin nan za a ci shi ne a yi sama da faɗi da babakin rashi ya faɗa a aljihun azzaliman wakilai da shugabannin gwamnatoci, a ƙare a nan, ba a tunan talaka, mutum ya ɗabi abin da baya buƙata.
Shin ina gaskiyar wannan ikirari ko raɗe-raɗe? A zantawa ta musamman da Muryar Amurka, mai bawa shugaba Tinubu shawara na musamman kan siyasa da ayyuka na musamman, Ibrahim Kabir Masari, bai tabbatar da labarin ba ko bai kore shi gaba ɗaya ba. Yana mai cewa tone-tone a yanayin da ake ciki ba zai taimaka wa ƙasar ba.
Wato ni Malam Nasiru na giga maka uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da APC ɗin nan duka gaba ɗaya, da Malam Bala Tanimu Ashiru da Major Janar Muhammadu Buhari retired, tsohon shugaban ƙasa, a jam'iyyance a gwamnatin APC uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wake da laifi, wane ne baya da laifi, ina ganin ba abu ne domin ba abin da zai haifar mana illa ba wata sabuwar fitina a cikin gida ba. In ma dai menene, wanda Allah ya ba mulkin nan yanzu yake tafiyar da ragaman Najeriya, insha Allah muna ganin cewa Allah zai sa mashi hannu, Allah ba zai bashi da iyawar shi ba, Allah zai iya mashi, kuma insha Allah za a ga canji.
Wato dai gara a bar kaza cikin gashinta a ci gaba da tafiya haka ya fi alheri ko?
Ai babu an babu amfani. Abin da ya faru ya riga ya faru, kuma ni ina ganin kamar da nake gaya maka ba abu ne idan ma ka yi surutu din ba za ka samu wancan abin da ke tunanin cewa ko ya faru za a samu waraka ba, illa ƙara ɓacin rai da ƙara kawo rarrabuwar kawuna a tsakankanin mabiya waɗannan mutanen guda biyu ba.
Tashin farashin dala kan naira da mizanin tashin farashi fiye da kashi 27 cikin 100 na nunawa a tsakanin talakawa har ma da matsakaitan masu samu, inda ala tilas mutane kan sauya tsarin rayuwarsu zuwa kaffa kaffa, kadaran kadahan. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Tsaka mai wuya.
In ka lura, Dangote da Abdulsamadu a yan uwa ne ma zan ce, tunda kusan unguwa ɗaya ma suka taso. Dangote da kamfanin BUA kamfanin nuka ne, suna da wata alaka ta kud da kud. Dangote ɗan Kano ne, Abdulsamadu ɗan Kano ne. Dangote na siminti, Abdulsamadu na siminti. Dangote na fulawa, Abdulsamadu na fulawa. Dangote na taliya, Abdulsamadu na taliya. Dangote na sukari, Abdulsamadu na sukari. A kasuwa ce kowanne zai fafata ya ƙoƙari ya ja kwastomomi.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwar da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Wasu kan ce Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamad Rabi'u, wato shugaban kamfanin na BUA, wanda suke biyu daga cikin attajiran Najeriya mafi kuɗi, ɗaya daga cikinsu ma shine attajiri mafi kuɗi a duk nafiyar mu ta Afirka, wato shi Aliko Dangoten kenan. Idan ka gasu a bainar jama'a, kakan gansu lokaci suna dariya da wasa da juna, suna nuna juna mutunci da sakin jiki. Dukansu biyu dai, kamar da aka sani, Kanawa ne, kuma wasu sun ce ma kusan unguwa ɗaya suka tashi. Shekarunsu ma ba su da yawa bambancin su. Shi Aliko shi ne ya girmi Abdulsamad, domin shi Aliko shekarunsa 66, Abdulsamad kuma 63. Iyalansu ma an ce suna kuda kuda juna lokacin da su suke tasowa matsayin yara. Kamar yadda muka ce, in ka gansu a cikin bainar jama'a baka zata akwai wata jayayya ko kuma cece kuce a tsakaninsu mai muni da yawa. To amma idan ka kula da abin da yake faruwa a fagen harkokinsu na kasuwanci, za ka san cewa mutanen nan ba sa ɗasa da juna, domin wani lokaci ma har sukan sayi shafukan jaridu su caccaki juna sosai. Kamar abin da kwanakin nan idan kana kallon jaridu za ka ga wata talla da kamfanin BUA suka saya, suna caccakar Aliko Dangote kan wasu abubuwa da suke zargin shi da aikatawa a cikin ita wannan jarida ta Premium Times da sauran jaridu. Sau da yawa attajiran nan guda biyu sukan zargi juna da cewa kowanne yana neman ya kai ɗaya ƙasa. Kamar yadda aka sani, su biyun suna sana'o'i kusan iri ɗaya da suka hada da sukari da siminti da sauransu. Wannan jayan jar tasu ba sabuwa ba ce, domin an ce sun fi kasan shekaru 30 suna jayan ja da junansu. To amma me yasa?
Haruna Isa Walda, ni ina ganin har ga Allah ni wannan abin da yake faruwa kansu kamar zai iya zama alkhairi ga talakan ƙasar nan. Saboda gaba ɗayansu manyan mutane ne masu business, kuma business ɗinsu ya zo kusan duk kala ɗaya. So in ka duba a kwanakin nan ma shi BUA ya fito ya gaya wa mutane cewa ya rage farashin simintinsa, wanda lokacin siminti ya kai 5,000 har da wani abu. Kuma ragewar da ya yi ya kawo wani lokaci da yanzu shi kanshi na Dangoten bai kai 5,000 ba. So kaga inda ba a samun irin wannan ra'ayin nasu na musayan yawu ne manyan 'yan kasuwa, to da talaka ba zai samu wannan saukin ba. Amma fa wannan a nawa ra'ayin ne.
Haka ne, da yake wannan yaƙi ne gadan-gadan na harkokin kasuwanci, wakilinmu na Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya gayyato mutane biyu da ke da masaniya game da wannan al'amari na Dangote da Abdulsamad. Wannan mutane biyu bakinmu sun hada da Alhaji Lawan Habibu Haya, wanda shine tsohon darakta janar na cibiyar 'yan kasuwa ta Kano, wato KACCIMA. Sannan kuma na biyun shine Dr. Gazali Ado Jibrin, mai digirir digirgir na kasuwanci wanda ya yi iliminsa a Afirka ta Kudu, wanda kuma yanzu haka malami ne ma a Polytechnic ta Kano, yana koyar da wannan fanni. To ba tare da bata lokaci ba, Mahmudu Jamuje.
Masu saurari, assalamu alaikum, barka da kasancewa da ku a wannan lokaci da za mu kawo muku wannan tattaunawa ta musamman a wannan fili na Tsaka Mai Wuya. Yau shirin zai karkata akalarsa ne akan toka sa katse da ake samu ko takaddama ko bambancin manufa da ra'ayi a tsakanin hamshakan 'yan kasuwa a Najeriya kuma 'yan Kano, Alhaji Aliko Dangote da kuma Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu. Duk da cewa ba batu ne wanda ya fito fili kai tsaye ake jin muryoyin juna ba, to amma dai wato wani batu ne da yake wato ɗaukar hankalin 'yan ƙasa, musamman masu amfani da kayayyakin da kamfanonin da waɗannan hamshakai ke sarrafawa. To shine muka samu masu fashin baki domin su fasa mana bakin domin mu fahimci su Dangote ne da Abdulsamad suke irin wannan cece kuce a sha'anin kasuwanci kawai, ko kuma a baya an yi, ko kuma.